Break yayi, kowane yaro ya fito da abincinsa yana ci. Nihal tana buɗe nata ta ji ya lalace. Tana yin loma biyu ta ji ba za ta iya ci ba. Gashi kuma da daddare ba ta ƙoshi ba. Gashi kuma yanzu ba ta yi breakfast a gida ba. Saka lunchbox ɗin nata ta yi a gabanta tana kuka. Wata 'yar ajin su Ihsan ta ce, "Asma'u, me kike yi ma kuka?" Ta ce, "Abinci na ne ya lalace." "To zo mu ci nawa." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Ni ba zan ci ba. Bayan ran nan da na ci abincinki sai da kika yi mini gori."
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littattafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata, in ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Mom ta buƙaci Abba da ya kai Aliyu boarding school. Yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin sati guda abokin Abba Alhaji Jazuli ya samo ma Aliyu admission a Nigerian Turkish College Kano. Kuɗi masu yawa Abba ya turo domin hidimar tafiyan Aliyu makaranta. Wani katon provision store Momi da Aliyu suka tafi, ya ɗebi duk abubuwan da yake buƙata. Ana gobe zai tafi, da daddare ya je ɗakin Rahi ya kai mata sabulun wanka da na wanki, ya roƙe ta akan ta rinƙa yi wa Nihal wanka da wanki. Sannan ya bata 5,000, ya ce mata 2,000 ta riƙe, 3,000 kuma ta ajiye, idan Nihal tana buƙatar wani abu don Allah ta siya mata. Kwana ya yi bai yi bacci ba. Ba abin da yake tunani kamar yadda rayuwar Nihal za ta kasance a wajen Momi idan baya nan. Shi ya shirya Nihal suka tafi makaranta. Suna tafiya ya shiga ɗaki ya yi kuka mai isarsa. Sannan ya shiga toilet ya yi wanka ya shirya kayansa. Bai tsaya ya yi wani breakfast ɗin kirki ba. Da misalin ƙarfe 9 na safe direban gidansu Baba Audu ya ɗebe su shi da Momi zuwa Kano a makekiyar motan babansa Range Rover. Tun da Aliyu ya tafi rayuwar Nihal ta canza a gidan, domin kuwa yanzu ko abincin ba ta ci ta ƙoshi. Wani lokacin ma sai su Fa'iza sun ci sun rage guntu sannan ake bata. Kullum abinci kala ɗaya take zuwa da shi makaranta kuma kwananne. Amma tana ji tana kallo ana haɗa musu Fa'iza delicious tafi da shi, amma banda ita. Yau ma kamar kullum soyayyen Irish potatoes da plantain aka zuba musu Fa'iza a lunchbox ɗinsu. Ita kuma Nihal da ke jollof rice ɗin taliya da kifi suka dafa jiya da daddare shi aka zuba mata ba tare da an yi warming ɗin shi ba. Kuma gashi ba sa yin breakfast a gida. Da lokacin break ya yi, kowane yaro ya fito da abincinsa yana ci. Nihal tana buɗe nata ta ji ya lalace. Tana yin loma biyu ta ji ba za ta iya ci ba. Gashi kuma da daddare ba ta ƙoshi ba. Gashi kuma yanzu ba ta yi breakfast a gida ba. Saka lunchbox ɗin nata ta yi a gabanta tana kuka. Wata 'yar ajin su Ihsan ta ce, "Asma'u, me kike yi ma kuka?" Ta ce, "Abinci na ne ya lalace." "To zo mu ci nawa." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Ni ba zan ci ba. Bayan ran nan da na ci abincinki sai da kika yi mini gori." Rike mata hannu ta yi Ihsan ta ce, "Yau ba zan yi miki gori ba, mu ci." Amma fur Nihal ta ƙi ci. Da suka koma class, banda baccin yunwa ba abin da Nihal ta rinƙa yi har aka tashi. Baba Audu ne ya zo ɗaukan su. Suna zuwa bakin mota Nihal ta durƙusa ta riƙe ciki da hannunta tana kuka. Baba Audu ya ce, "Nihal, lafiya kuwa?" Ta ce, "Cikina ne yake min ciwo." Ya ce, "Kin ci abinci kuwa?" Ta ce, "A'a, ya lalace." Kama ta yayi ya ɗaure ya ce, "Daure ki shiga mota."
Idan muka tafi hanya na ga mai doya da ƙwai, zan tsaya in saya miki ki ci. Hakan kuwa aka yi. Wajen wani mai doya da ƙwai ya yi fakin ɗin mota, ya sauka ya je ya siyo mata na ₦50. Ƙarfin hali ya yi domin shi ma ba shi da kuɗi. Yana miƙa mata su Fauziya suka ce, "Mu ma za mu ci." Buɗe musu takardar Nihal ta yi ta ce mu ci, saboda dama ita ba ta da ruwa. Saka hannu suka yi suna ci, har baba zai yi magana sai kuma ya ƙyale su. Yanka biyu kawai Nihal ta samu ta ci, saboda dama doyar ba ta da yawa. Suna komawa gida, ko school bus ɗinsu ba su ajiye ba, Fauziya ta ce, "Momi, Baba Audu ya saya wa Nihal doya ta ci a mota." Ai kuwa nan take mom ta hau zage-zage. Rahi ta aika ta kirawo mata shi, yana zuwa ta sauke mushi buhun rashin mutunci. Wai ita ba ta son munafinci, tana iya ƙoƙarinta akan yarinyar nan amma suna yi mata munafinci, to idan bai bi a hankali ba sai ta sa an kore shi. Shi dai baba haƙuri kawai ya rinƙa bata, da ƙyar ta haƙura da sharaɗin kar ya ƙara shiga harkan yaran gidanta. Bayan yaran sun cire uniform ɗinsu sun dawo falo sun zauna, sai mom ta ce musu, "Ku je ku ci abinci." Da shagwaba suka ce, "Ba yanzu ba, sai an jima, mom." Mom na dariya ta ce, "Me kuka ci?" Fa'iza ta ce, "Sai da aka tashi sannan muka cinye sauran dankalinmu. Ke sai ki rinka sa mana da yawa?" Dariya mom ta rinka yi ta ce, "Ok, ku kuma ba kwa so a rinka sa muku da yawa ko?" Fauziya ta ce, "To ai sai mu rasa yadda za mu yi da shi." Nihal da ke gefe a rakuɓe ta ce, "Mom, ni a bani abincin yanzu domin yunwa nake ji." "Yunwan uwarki? Ba Malam Audu ya siya miki doya kin ci a mota ba? Sai ki bari da daddare sannan ki ci abinci. Abinka da yarinta." Sai kawai ta tafi ɗakin da take kwana, saboda tun da Aliyu ya tafi ya bar gidan aka canza mata ɗaki. Aka maida ita wani ɗaki can gefe, ko katifa babu, sai wani tsohon bargo shi take kwanciya a kai. A cewan momi, wai saboda fitsari ne ta maida ita ɗakin. Tun tana tsoron ɗakin, tana kuka idan ta shiga ɗakin, har ma yanzu ta saba. ‘Yar bebin kara ta ɗauko ta fara wasa, tana ta wasa tana zance ita kaɗai a cikin ɗaki. Sai da ta gaji da wasan sannan ta ajiye ta tafi gidan su Fawaz. Tana addu'ar Allah ya sa yaya Zalimu baya nan saboda ya tsane ta. A compound ɗin gidan ta tarar da shi yana wasa da wani motan wasan yara da kuɗin shi zai kai kimanin 100,000. Bin shi ta rinƙa yi tana dariya, sai ya ce bara ya ɗauko mata aron keken shi su yi wasan tsere tare da ita da shi. Saboda tsaban bin shi da take yi da kuma tsabar rawan kanta shine yasa ta koyi tuƙa keken. Suna ta wasan su suna dariya, sai ta ji cikinta ya fara ciwo. Sauka ta yi daga kan keken ta kwanta a kan interlock ɗin gidan tana kuka. Ta window mom ɗin su Sahin ta hango ta, da sauri ta zo ta ɗauke ta suka shiga ciki. Ita ma tambayan da Baba Audu ya mata shine ta mata, cewa kin ci abinci? Ta ce a'a. A plate ta zubo abincin ta zo ta fara bata a baki har sai da ta ci ta ƙoshi, sannan ta bata ruwa ta sha. Tana gama bata ta ce mata ta ga ta fara gyangyaɗi. Ɗaukanta ta yi ta kwantar da ita a ɗakin Samiha. Ta kwanta ta yi bacci, ta ci baccinta ta ƙoshi. Sai yamma liƙis ta koma gida, da ke ranan babu islamiyya. Tun daga ranar mom ta ce mata ta rinƙa zuwa nan tana cin abinci, kuma da ke ajinsu ɗaya da Fawaz sai take zuba mushi abinci da yawa in zai je makaranta, ta ce mushi su je su ci shi da Nihal. Haka rayuwa ta ci gaba, kullum akwai kalan azabar da mom take yi ma Nihal. Ga shi dai yaranta uku a gidan, amma super master ta tsokale mata ido. Duk lokacin da ta ɗaga ido ta kalle ta, ji take yi kamar ta kashe ta ta huta. Masu saurare, yau ma dai a nan za mu dakata, sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wani makon.
A madadin Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da ke sanya ido a kan shirin, da kuma jami'in da ke sanya shirin cikin faifai Nura Muhammad. Aisha Mustapha ke cewa mu haɗu wani makon, bisalam.